Babban darasi da ke cikin wannan aya shine na farko, Allah ya alkawari da dukkan annabawa da manzanni za su bauta mar shi kadai, za su gaya wa mabiyansu akwai annabin ƙarshen zamani, Annabi Muhammad, iya zuwa. Annabawan sun yi alkawari, by implication duk waɗannan mabiyan annabawan a duniya wajibi su yi biyayyan alkawarin da annabawa suka yi wa Allah on their behalf. Na biyu kuma, muna da tabbacin Allah saukar da wasu takaddu, wasu ya gaya mana sunansu, wasu bai faɗa ba, duk mun yi imani da su. Na uku kuma, mun an tabbatar a cikin mabiya annaba akwai wanda suka cika alkawari suka bi annabin ƙarshen zamani, su ne irin su Abdullahi ibn Salam, irin su Salmanul Farisi radiyallahu anhum. Wasu Yahuda ne, wasu Nasara ne, sun musulunta. Akwai waɗanda kuma ba su yi ba, wanda suka bi musulunci sun cika alkawarin, wanda ba su yi ba sun yi mai sun warware alkawari. Allah ta'ala ya ba mu ikon cika alkawari da tsayawa akan abin da annaba suka karantar da mu, musamman annabin ƙarshen zamani Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.